Sallar jana'izar marigayi Magaji Lawali 'Yan Doton Daji kenan, ɗaya daga cikin muƙarraban tsohon ɗan majalisar dattawa da ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ake zargin askarawan Zamfara sun yi wa kisan gilla a garin Tsafe. An ce askarawan dai ne suka gayyaci mamacin shi da wani a ofishinsu da ke garin Tsafe, inda daga bisani suka sako ɗayan bayan sun yi masa ligya-ligya, yayin da suka ci gaba da tsare marigayin, wanda babban ɗansa ya ce ko da suka tafi don jin abin da ake ciki wansa hike, sai aka ce su tafi ɗakin aje gawawwaki na babbar asibitin Tsafe domin su ɗauki gawar mahaifin nasu.
Sai mun ka je da ni da wani da kanan babana Usman. Da mun ka je can Tsafe asibiti, mun ka je can mutuwari, an ka gwada mana shi, ga jini nan ma har ya daskare ga jikin shi, ga jini nan ma ƙasan jikin shi duk gashi nan.
Wannan al'amari dai a ƙarara ya yi matuƙar jefa al'ummar garin na 'Yan Doton Daji da kewayensa cikin jimami.
Shi muna cikin jurari ne tun daga ranar da an ka gayi muna wanga abu, muna cikin jurari ne da yake dai mutuwa ce tana kan kowa.
Yawan shi ne tun da mun ka tashi da shi firamare, ajin mu ɗaya tun da muka tashi, saboda haka abokina ne, kuma har zuwa yanzu, kai har ranar da ana cewa gobe zai bar duniya, cikin dare muna tare da shi.
Tsohon ɗan majalisar dattawa da ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ya yi wa manema labarai jawabi jim kaɗan bayan kammala jana'izar mamacin, ya buƙaci gwamnatin jihar Zamfara da ta gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike don tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru.
Ina tabbatar muku kuma na tabbatar ma da iyalai za mu bi mashi haƙƙin shi, kuma za mu bi haƙƙi, domin idan akwai siyasa a ciki, to mu samu a yi maganin abin, kada 'yan siyasar da sun ka samu kansu cikin abin su bata abu yawa, don mu so muka yi aiki. To idan akwai bara gurbi a ciki, to a gane su, gwamnati tsantsane su daga ciki, domin wannan al'amari ya nasara.
Sanata Marafa, wanda ya ce yana da kyakkyawan zato ga wannan shiri na askarawan Zamfara da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta ɓullo da shi, to sai dai ya yi zargin wasu na ƙoƙarin ɓata wannan kyakkyawar manufa. Tsohon ɗan majalisar dattawan, wanda ya kira ga iyalai da sauran waɗanda wannan aika-aika ta baƙanta mare da su yi haƙuri, ya ce a nasa ɓangaren yana jiran sakamakon binciken likitoci kan musabbabin mutuwar mamacin da kuma amfani da hukumomin sadarwa don samun wasu muhimman bayanai kafin ɗaukar mataki na gaba.
Abu na farko da mun ka ya kamata mu fara yi, kada mu yi aiki na jahilci. Mu tabbata tunda Allah ya kawo akwai kimiyya wadda take gwada ya aka me ya faru ka mutu, to mu je mu kai ma likitoci su gaya mana me ya faru. So wannan shi yasa sai aka yi jana'izar Magaji.
Ɗan shekaru 65, marigayi Magaji Lawali 'Yan Doton Daji ya rasu ya bar matan aure huɗu da 'ya'ya 23. Jamilu Ibrahim Gusau.